To wa zai dawo da mu? Qulil lazi fatarakum awwala marra. Kace wanda ya kago ku a farko shi zai maido da ku. Wa sayungiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna mata huwa. Za su girgiza kai su ce to yaushe ne? Qul asa an yakuna qariba. Kace saura kiris. Saura kiris. Haka wanda bai yadda da tashin alkiyama ba, tare da cewa alkiyaman nan Allah ta'ala ya rantse, ya faɗa, ya nanata, Allahu la ilaha illahu la yajma annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah wanda ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi, lalle sai ya tattara ku zuwa ga ranar alkiyama wanda babu kokonto a cikinsa. Da haka za a yi tashin alkiyama. Shi yasa dan ma kada ya zama alkiyama an faɗe ta a wata sura ɗaya ko wata aya ɗaya ko wani guri ɗaya, ya zama wanda bai haddace ba ko wanda bai kai gurin ba bai san da tashin alkiyama ba, sai Allah ya baza bayanin alkiyama cin alkur'ani. Ko ina akwai bayanin alkiyama. Allah ta'ala ya faɗi suna yawmu yawmu yawmu, an ce har sau 370 da wani abu. Daga ci akwai yawmul qiyama. Allah ya kira ta yawmul qiyama, yace Allahu la ilaha illahu la yajma annakum ila yawmil qiyamati. Kaga ya bata wannan suna dan kakka manta ta, cewa sunanta ranar tashi. Sannan ya kira ta yawmul akhir, yace man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe. Ya kira ta kuma akhira, tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Wannan shine gidan ƙarshe wanda muke sanya shi ga waɗanda ba sa neman girman kai da kuma fasadi a ban ƙasa. Sannan Allah ya kira ta as-sa'a. As-sa'a, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Girgizar sa'a, girgizar alkiyama al'amari ne mai girman gaske. Sannan ya kira ta alqari'a, wa ma adraka mal qari'a, yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthus wa takunu al-jibalu kal ihnil manfush. Wannan rana ana kiranta rana mai ƙwanƙwasa, mai ƙwanƙwasa zuciya da firgici da ban tsoro. Sannan Allah ya kira ta saha, mai kururuwa, mai ihu, mai ƙarar gaske. Yace fa iza ja'atu saha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Sannan Allah ya kira ta al-ghashiya, mai lulluɓe zuciya da ban tsoro. Hal ataka hadithul ghashiya, wujuhun yawma izin khashi'a. Ya kira ta waqi'a, fa iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatun rafi'atun, tai sama da wani, tai ƙasa da wani. Allah ya kira ta alhaqa, wa ma adraka mal haqa. Wa ya sanar da kai mai firgitawa, mai alha tabbatacciya wacce babu shakka a cikinta. Ya kira ta yawmul fasl, wa ma adraka ma yawmul fasl, haza yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukadhibun. Allah ya ce yau shine ranar rarrabewa da tantancewa da bambancewa da warewa, a ware tsakuwa daga tsaba. Ya kira ta yawmuddin, ranar karɓar sakamako. Haza wa qalu ya wailana haza yawmuddin, wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Sannan ya kira ta yawmul ba'th, ila yawmul ba'th, fa haza yawmul ba'th. Allah ya ce yau ne ranar tashi da zabura da miƙewa daga cikin kabari. Ya kira ta yawmul khuruj, ranar fitowa. Wa anzurhum yawmal hasarati yawma yasma'una sayhata bil haqq zalika yawmul khuruj. Allah ya ce ranar da suke jin tsawa da gaske, wannan ita ce ranar wato fitowa. Sannan ya kira ta yawmul hasra, ranar asara, ranar kaico. Wa anzirhum yawmal hasrati iz qudiya al-amru. Allah ta'ala ya ce a gargaɗe su ranar asara lokacin da aka zartar da al'amari. Ya kira ta yawmul khulud, udkhuluha bi salamin zalika yawmul khulud. Ya kira ta yawmul hisab. Aina kenan? Min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab, la yu'minu bi yawmil hisab. Bai yi imani da ranar da za a ba kowa sakamakonsa ba, ranar bincike ba. Ya kira ta yawmul jam.
Wa tunzira yawmal jam'i la raiba fihi. Ya kira ta yawmul azifa, wa anzirhum yawmal azifati izil qulubu ladal hana azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa. Ya kira ta yawmut taghabun, zalika yawmut taghabun. Ya kira ta yawmut tanad, me ya qaumi inni akhafu alaikum yawmat tanad, ranar kira kiranye. Yawmat talaq, litunzira yawmat talaq, ranar da kowa zai ga a haɗu, ranar haɗuwa kenan. Yawmul wa'id, wa nufikha fi sur, zalika yawmul wa'id. Ya kira ta at-tammatul kubra, babbar musifa. Fa idza ja'at at-tammatul kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a. Yatadhakkaru al-insanu ma sa'a. Komai kai sai ka tuna wallahi. Zaka imani da ranar lahira amincewa ne da yarda da karbuwa da gamsuwa 100% da dukkan abin da Allah ya ba da labari, da dukkan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ya ba da labari na abin da zai kasance a wannan rana mai girma, na tashi, na tattaruwa, na sakamako, na siradi, na sikeli, na mizani, na wuta, na aljanna, da dukkan alamomin da suke nuna ta kusa ko ta zo dab. Akwai al'alamatul kubra, akwai al'alamatul sugura, akwai manyan alamomi, akwai ƙananan alamomi. Daga cikinsu akwai imani da azabar kabari. Za a yi azaba a cikin kabari, za a yi tambaya a cikin kabari, za a ba da ni'ima a cikin kabari. Duk wannan suna nan. Sannan kuma in an tashi ranar, kamar da suna na abin nan littafin Alhakim da sanadi ingantacce, ranar alkiyama kafiri zai ga ta yi daidai da shekara 50,000 ta duniya. Musulmi kuma zai ga kamar daga tsakanin azahar ne zuwa la'asar. Rana ɗaya ce, amma wancan ga kallon da yake mata, kai ga kallon da kake mata. Kuma za ka ga a duniya gashi awanni ɗaya ne, awan da aka ba malami shi aka ba jahili, wanda aka ba mai mulki shi aka ba wanda ake mulka, wanda aka ba mai kuɗi shi aka ba mai neman kuɗin. Awannin nan ba sa ƙaruwa. Awa 24 minti 1400 ɗin nan da 40 kullum kowa yake cinyewa, ba wanda aka ƙara ba wanda aka ragewa. Wani ya amfani da nasa ya abin tsiya, wani ya amfani da nasa ya abin kirki. To amma akwai ranar da zaka ga in kana cin wata musifa ya ga rana ta ki faɗuwa. Ai sai ka ga yau har yanzu dare bai ba. Allah ayyuhal lailu dawilu alanjali. Kana ci wata musifa sai ka kayi baccin, kayi baccin, har yanzu gari bai waye ba. Wani kuma sai ya ce har gari ya waye. Gashi dare ɗaya ne, amma wani yana ganin sa da tsawo, wani yana ganin sa da gajarta, gwargwadon halin da yake ciki. Wanda yake cikin ni'ima shi zai ga abin cikin sauƙi, wanda kuma yake cikin azaba zai ga abin da nisa.